Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dan ana zan je room 008 ne.
Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi dai dokan gida na ne aka tsare mu, sai ka ganka ka ganka tikuna sai ka baka dama ka sige.
Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abun kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lulluɓe su. A tsananta bincike, inda Allah kaɗai ya san tsuntsu mai takaba.
Hello manaja.
Amatullah.
Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Gaskiya baka kyauta ba.
Kina kana damuwa tunda ba kai ka kashe ta ba.
Kudan abokinka ne.
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah.
An samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel.
Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Amatullah. Ƙasaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulakance. Amatullahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin mu mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Amma wallahi baka da imani, baka da tausayi.
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Wannan dalili ne?
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka.
Na san yayi sakaci.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi.
Wallahi kana sa ni a mesifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Laifi duk na kora ne, amma ban da satar maɗi. Amatullah.
Ita ba ta mun tarbiyyar yarinya ga ta nan. Ta yi ta ɗauke min yarinya, ta kai can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar, ku je ku binne ta a gidanku.
Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba. Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba ya maka ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya, ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa.
Ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi.
Ko ita ce na ji ana labari a inda ran?
Ita ce.
Amatullah.
Amatullah baiwar Allah.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Sani mai iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar Karamin su babban su, ba da umarni Ali Gumzak.
Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah.
Ya zama wajibi a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba.
Baba, sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan.
Ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Dan Allah ka zo kona min gida.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Allah sarki Amatullah.
Amatullah. Tare mu a kasuwa.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi.
Tafi ka bani guri. Ina malam ɗin kuma? Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne. To laifin waye? Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafe da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni, wallahi kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shirin.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na barko ya
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san ni san da ɗan yau ya mata.
Kai ni huɗu, ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da wasu ke samu. To, kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau ba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sadaka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau, ana jaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa, mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Koki za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai ba. Nan ka mutum dutse yi a nan nan ta kuma rere su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukarki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Hudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharba.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Hudu.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fito.
Haka ne ma na gani.
Zancen kalar masoyi. Hoton na jiyo iska ke busowa, tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki.
Da ɗanɗano na zama ne sabawa, kar kai mamaki. Kudan jini rai na ke motsawa, ni na mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi, cikin shege kika yi?
Cikin shege kuma umma? Wani irin cikin shege?
Cikin shegen kala-kala ne?
To umma, ya zaki kice ina da ciki? Ya ma za a yi a ce ina da ciki? Ni ban da ciki ba, ban da shi.
Shikenan. Bara mahaifinki ya dawo.
Kya gaya masa dukkan abin da ya faru.
Na shiga uku.
Baki shiga uku ba. Sai babanki ya zo tukunna.
Allah baki ji kunyar faɗa min wannan mummunar magana ba? Baki ji kunya ba, Salamatu?
To, Malam yanzu idan ya bayyana, me zan ce maka? Malam, ka haifi mutum amma ba ka haifi halinsa ba. Tunda ka gani ba tare muke yawo da ita ba.
Baki gane abin da nake nufi ba. Abin da nake nufi, ya aka yi kika yi sakaci yarki ta yi ciki? Yaya aka yi kika yi sakaci yarki ta yi ciki? Ke kina ina take zuwa ta aikata wannan katobara? Dole ne in zarge ki, saboda ba ni kaɗai aka ba wa amanar wannan ya tamu ba, har da ke. Matukan ni zan fita waje in kare muku haƙƙinku, ke ma ya zama dole ki kare haƙƙin cikin gida. Kar ki ce da ni komai, abu ɗaya za ki gaya min kawai, ki ce ‘yan nan wasa kike ba ciki ne da ita ba, amma in ba haka ba, ba na buƙatar jin kalamanki. Ta ya za a yi a ce ‘yata ta yi cikin shege? Da wanne ido mutanen karkarar nan za su kalle ni? To wannan abun kunyar wallahi ba dai a gidana ba. Sam ba zai yiwu ba. Ina take? Na ce ina take?
Dama ne abin da nake gudu kenan wallahi. Malam in ransa ya ɓaci, ɓacin ran malam ba zai yi kowa kyau a gidan nan ba.
Ke, tashi zaune. Saboda ‘yata na ba ta tarbiyya na addini, sannan ‘yata ita kaɗai ce ta yaƙi da jahilci, sannan ‘yata ita kaɗai ce ta iya karatun bature. Yara da yawa a gari idan suka gani suna sha'awar in zama mahaifinsu. Yanzu na gane da gaske ne. Yarinyar da na yi wa tarbiyya, yarinyar da zan iya shaidarta a ko'ina, ke ce kika je kika aikata wannan abu. Shin da gaske ne?
Don Allah baba, kai haƙuri ka yafe mu.
Me zan yafe miki? To wallahi ki sani, idan ya tabbata kina da cikin shege, ba ki da matsuguni a cikin gidan nan. To ba ki fara kuka ba. Sai lokacin da na tambaye ki wane ne ya miki cikin nan kika ki gaya min, a lokacin ne za ki fara kuka. Amma yanzu ba komai ba ne, so mun taɓi ne.
Wane ne miki ciki? Waye miki ciki, Rabi? Da alama dai kina so in haɗa miki jini da majinanki. Don haka faɗa min, wane ne ya miki ciki? Ba za ki faɗa ba?
Sahabi ne.
Wane? Sahabi.
Alhamdulillah, da wannan muka zo ƙarshen babin Ramadan. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu shiga sabon babi. To abin da nake so da ku shine a yi hanzarin zuwa, kar a makara kamar yadda aka yi yau. Saboda za mu fara da babin jana'iza. A nan za ku ji falalar da take cikin yin addu'a idan aka yi wa mutum rasuwa. Da fatan kun fahimta. Akwai wani mai tambaya? Sahabi, tunanin me kake?
Ba komai, malam.
Ya za ka ce ba komai gashi kana tunani?
Malam, wallahi gabana ne tuntuni ke ta faɗo.
To ka dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah ya da zaka samu sauƙi. Kaji? Akwai mai tambaya a cikin ku? To alhamdulillah. Mi salatin annabi.
Gaskiya na lura kamar akwai wani abu da yake damunka. Na tambaye ka, ka ce min ba komai. Kuma ni na lura akwai abin da yake damunka. Gaskiya ina tsoro kada ka jefa malam a cikin damuwa, saboda ya ɗau soyayya ka cokan ya ɗora a kanka. Ya kamata ka gaggauta sanar da shi.
Wallahi abokina babu komai. Faɗuwar gaba ce kawai. Na rasa me ke damuna. Wallahi karatun nan ma da aka yi ban ji komai ba.
To, sai ka dage da addu'a. Ni dai abin da zan ce kawai, mu dage da addu'a kuma Allah ya kare mu daga dukkan sharrin maƙiya.
Amin.
Malam. Sahabi? Sahabi fa ka ce? Malam, ka manta ko wane ne sahabi?
Ke ma baki manta shi ba balle ni? Ko kin manta cewa Malam Mahadi tamkar amini yake a gare ni?
Malam, ai na ɗauka ka manta shi ne. To in ba wai ka manta shi ba, ai babu yanda za a ka ce sahabi ya aikata wannan abu.
Eh, to ina jin ni ne ban ji daidai ba. Amma yanzu bari in kira ta ta maimaita a gabanmu. Ko? Rabi! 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 Maimaita abin da kika faɗa min domin ta ji. Maimaita ki faɗa.
Na shiga uku. Ni Salame. Kin manta sahabi? Duk karkaran nan? Babu mutum mai mutunci irin wannan yaro? Yaron nan daga ibada sai ibada? Kullum za ki ga sahabi a masallaci. Shi ne a makaranta yana koyar da yara. Amma babu abin da za ki ce sai dai ki ce sahabi ne ya miki wannan abin.
Ke Salamu, me kika ɗauki sahabi ne? Ma'asumi ne shi? Saboda yana zuwa sallah masallaci ba zai aikata laifi ba?
Malam, ai ba zancen haka ba ne. Na san sahabi yaron kirki ne, malam. Ki dai nemi wanda ya miki ciki ki faɗa. Amma dai ba dai wannan bawan Allah ba.
Ku dakata da wannan turka-turkar da muke, duk mu haɗu mu tafi wajen malam yanzu, a je a yi ta ta ƙare.
Malam, ai dare yayi.
Yanzu za mu je. Yanzu nan ko dare ya yi sai mun je.
Haba malam, don matarka ta rasu shikenan sai ka ɗebi tsawon shekara da shekaru ba za ka yi aure ba? Kai ba ɗa ba, ba jika ba, balantana su dinga ɗauke maka kewa.
Duk girman garin nan ba wanda ake ganin girmansa da kimarsa kamar ka. Ga tarin ilimi, ga ɗalibai, amma a ce gidanka ba mace, gaskiya ka sake lale.
Kin yi gaskiya adda, biki ƙarya ba. Ana gani da kima, a gana gani na daraja. Kuma alhamdulillah akwai ilimi daidai gwargwado. Amma magana aure mawuyacin abu ne a wurina yanzu. Saboda ban taɓa son wata mace a rayuwata ba kamar Dije. Lokaci ɗaya Allah ya ɗauki ranta. Sanadiyar haka ba na jin zan iya aure yanzu. Na yarda da ƙaddara, sannan kuma ina da tawakkali. Na san Allah ne karɓa abarsa. Amma abin da nake gudu abu ɗaya ne. Ba na so in je in aure wata mace ya kasance na zo daga ƙarshe ina zaluntar ta. Domin irin mamayar da soyayyar Dije ta yi min a cikin raina, haƙiƙa kowace mace na aura zan zalunce ta, ba zan kyautata mata kamar yadda zan yi wa Dije ba. Wannan shi ne dalili. Kuma kin ga addu'a, maimakon a ce in yi gudun da ba zan tsira ba, ai gwanda na samu guri na kwanta ko.
To ai kuma duk lokacin da na ɗauko maganan nan sai ka fito min da wata hanya daban. Ni kuma ba zan fasa faɗa ba.
Haka ne, yana da kyau ki riƙa min nasiha akai-akai. Amma magana haihuwa da kike, ga Sahabi ƙanina ne fa ya ɗauke shi ya bani. Sannan duk abin da nake buƙata yaron nan yana min daidai gwargwado. Ga shi da hankali, ga ilimi, baya ga haka kuma ga tarbiyya mai kyau. A sa'anninsa fa gaba ɗaya ba shi da sa'a. Akan wannan bani da abin da zan yi sai dai in gode wa Allah.
Haka ne, to Allah ya sa mu dace.
To ni dai abu da nake so da ke yi adda, ki ci gaba da yi min addu'a. Tunda addu'a tana maganin komai, ni kaina ina addu'a. Idan da rabon Allah ya sa in ƙara yin auren a gaba sai in ƙara yi.
Wane ni? Ai kai ne gandan addu'a. Ni na isa.
Ji nake ana sallama, bari in je in duba in ga kowa. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Dama abin da ya kawo ni kenan, na yi sammako na zo na gaya ma.
To ba da
Yasa ni zan tafi. A yi ƙoƙari dai.
Kamar ki to ba da.
Bismillah.
Rabi? Man Hudu? Bismillah, bismillah. Bismillah. Sannu ku da zuwa. Ashe kuna tafi. Dawo daga nan. Dawo daga nan. Assalamu alaikum.
Ina gajiya Lafiya.
Na gajiya. Mun same ku lafiya? Alhamdulillah.
Wato malam, wata mummunan matsala ce take faruwa a gidana.
Inna lillahi.
Malam, wannan da kake gani ‘yata ce, ‘yar wajena ce.
A na gane ta mana. Ba Rabi ba ce? Yarinya mai hankali. Yarinya kirki mai tarbiyya.
Ni ma da haka nake zato.
Ban gane me kake nufi da kake zato ba.
Malam, ka ganta nan a zaune, juna biyu gare ta.
Juna me?
Ciki dai da ka sani shine da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye mata ciki?
Nayi na yi ta yi magana ta ƙi faɗa saboda kafirin taurin kan da yake damunta.
To ai sai ki buɗe baki ki magana.
Ki buɗe baki ki faɗa mishi da bakinki.
Amma dai ta faɗi wanda ya mata cikin?
To yadda dai ta mun bayani, ta ce wai ɗan wajenka ne ya mata ciki.
Yaran wajena? To yaran da suke wurina suna da yawa. Wanne daga cikin yaran wurin nawa?
Faɗa mishi da bakinki kamar yadda kika mun bayani.
Saki jikin ki faɗa.
Sahabi ne.
Sahabi? Sahabi?
Zauna. Zauna.
Wai wani sahabin ke nufi? Wannan sahabin? To ina so ka san wani abu. Wannan yarinya sunan ta Rabi, yar gidan Malam Hudu ce. A halin da ake ciki kuma tana ɗauke da juna biyu, kuma ta ce naka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? Baro Allah, laifin mene miki ke nema na da shari? Malam, wallahi tallahi ban san ta ba.
Haba Sahabi, me yasa za ka yi min haka?
Ke, a ina kika sani? Me haɗi na da ke?
Ka ji tsoron Allah Sahabi. Allah yana kallon ka. Kuma shi ne shaida, sannan akwai ranar sakamako.
Me yasa kike min haka? Me yasa? Farin ciki na ke so ki tarwatsa ko kuma so ki shiga tsakanina da malam? Malam, wallahi ban san ta ba, kuma ban san komai game da abin da take faɗa ba.
Ka ji ko malam? Ai mai ɗaki na san da ta faɗa, ta ce wannan yaron kamili ne, banda ibada ba abin da yake yi, ni ne ban yadda ba. To amma yanzu na yadda, saboda yaro kamar wannan ka duba shigar shi, ga kamala ga carbi a hannu, a ce zai aikata wannan laifi, ƙarya take yi.
Wallahi shi ne. Shi ne fa.
Babu damuwa malam, za mu koma gida da ita. Za mu san yadda za mu yi. Yawwa.
Ai ni na gaya maka, babu yadda za a yi yaron nan ya aikata wannan aika-aika. Ta dai gaya maka gaskiya.
Ni babban abin da yake bani mamaki kuma yake ɓata min rai, yadda yarinyar nan take mana ƙarya.
To malam, yanda yake ɓata maka rai ko kuma yake ɓata mana rai ga baki ɗaya, ta faɗi wanda ya mata ciki ta ƙi ta faɗa.
To dama neman mazan take barkatai kenan, tunda bata san wanda ya mata ciki ba.
To malam, ni yaya zan yi in sani malam, tunda ba tare muke yawo da ita ba.
Ke Rabi, na baki awa 24 ki fito da wanda ya miki ciki na sani. In ba haka ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Tashi zaune. Kalli yadda kamanninki suka canja, rayuwarki ta sauya, farin cikin gidan nan ya ƙaura duk a kwana ɗaya akan taurin kanki. To wai menene amfanin kukan nan da kike yi tunda kin ƙi ki faɗi gaskiya? Na roƙe ki ba dan ni ba, sai domin Allah da Annabi. Wane ne ya miki cikin nan?
Umma, me yasa kuka kasa yadda da ni? Me ya riba ta idan na yi wa Sahabi kazafi?
To amma Rabi, ta yaya za a yi duniya ta yadda da wannan tatsuniyar taki? Wane ne zai yadda Sahabi zai aikata wannan barna?
Kin san fa da malamin su zai faɗi ya mutu, shi ne zai gaji limancin garin nan saboda nagartarsa. Amma ki ce shi ya miki ciki, ta ya za mu yadda da ke? Rabi, ki gaya min gaskiya. Na gane. Na gane abin da yake nufi Rabi. Wato maza kike bi. Shi yasa ke ka rasa wanda za ki kama da wanda ya miki ciki sai sahabi. To na rantse da Allah ɗaya, in ba ki gaya min gaskiya ba, Rabi, zan miki mummunan baki. Ki gaya min gaskiya.
Ba me yasa kuka yadda da sahabi a lokacin da ya ce muku ba shi ba ne, ni kuma kuka kasa yadda da ni?
Saboda shi mutumin kirki ne, ke kuma magaryaciya ce. Kowa yana son sa saboda gaskiya da riƙon amana. Shi yasa muka ƙi yadda da ke, shi kuma muka yadda da shi.
Ka cuce ni sahabi. Allah zai saka mu. Allah sai ya saka mu.
A shirɗinki, kada ki sake sa zancen Allah a cikin wannan zancen naki mara kan gado. Ki kama sunan shaiɗan, tunda shi ya sa kika aikata wannan ta'asa. Kuma ki tanadi abin da za ki gaya mahaifinki kafin ya zo. Kuma ga yayanki nan yana tahowa, zai zo mu haɗu za mu yi miki rubdugu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Inna?
Haladu. Sanda zuwa.
Yawwa inna, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
An da lafiya?
Wallahi lafiya kalau.
Madalla.
Ni inna.
Dama tun ɗazu nake tunaninka. Ashe kana hanya.
Wallahi ina tafi.
Alhamdulillah.
Ta inna ya gida?
Lafiya kalau.
Na same ku lafiya dai ko?
Lafiya ba lau ba.
Ba lau ba? Me ya faru inna? Rabi. Rabi.
Na'am.
Ki ɗago ki kalle ni nace, ki kalle ni cikin ido.
Wai ba magana ake miki ba? Kika sunkui da kai kamar munafuka? Ba za ki magana ba? Ai ba za ki ƙara gaya min wata magana in yadda da ita ba.
Ƙyale ni da ita inna. Rabi, kin san daga inda nake yanzu?
Daga birni.
To. Kin san cewa wayewar mutanen birni da na ƙauye ba ɗaya yake ba ko? Da yahudancinsu da shaiɗancinsu, kin san sun fi mutanen ƙauye ko? Ya kamata ki gane cewa wannan abin da kika aikata yanzu, ko da a birni kika aikata shi, ba ƙaramin abin Allah wadai ba ne, balantana mu nan ƙauye da muke da shaurar imani. Don haka ya kamata ki gane cewa wannan abin da kika aikata yanzu, gara ma da aka zo haihuwarki a ce barinki aka yi, ko kuma a ce kin je kin rataye kanki da wannan muguwar lalatar da kika aikata mana yanzu. Don haka ki gaya min, waye miki ciki? Kada ki kuskura ki min kuka. Har yanzu a cikin ruwan sanyi nake, don ban fara amfani da zafi ba tukunna. Wane ne ya miki ciki?
Na riga na faɗa musu kowa.
Har yanzu dai akan bakar ke yake kenan. To sahabi da kike cewa ya miki ciki, na san ƙarya kike masa. Na yi imani da cewa sahabi ba zai miki ciki ba, don sahabi abokina ne. Na san shi sarai. Don haka zan ƙara tambayar ki, waye miki ciki? Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba?
Sahabi ne.
Kaga ja'irar yarinyar nan ko?
Ai na gaya maka sunan sahabin nan ba zai fita daga bakinta ba, kamar wahayi aka yi mata da shi.
Umma, ba ni minti ɗaya, yanzu nan za ta faɗa. Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba?
Sahabi ne.
Ce?
Wato na lura idan baka je birnin nan ƙaro karatu ba, kamar ba za ka rayu ba.
Zan rayu abokina, amma cikin kunci. Kai abokina, wallahi na ƙwallafa raina akan zuwa birnin nan saboda ina son na zama shahihin malami. Ba zan taɓa farin ciki ba idan burina bai cika ba, kuma ba zan taɓa yafe ma duk wanda zai zama katanga tsakanina da burina ba.
To fa, Allah ya baka iko. A idan da rai da lafiya, sabuwar shekara mai zuwa a birni za ka yi ta kamar yau ne.
Insha Allah. Tashi mu je, saboda an jima ina ɗaukan karatu.
Haka ne fa, ya sai dai, amma ka san bara mu bar sauran gyaɗan mu ba ko?
To sai mu tafi da ita.
Ko banza ai ma ƙara shi ta a hanya kafin mu ga malam ko?
Eh, gaskiya ka.
A kira Rabi.
Rabi! Rabi!
Rabi, ke ce dalilin da yasa na zo gidan nan. Tun da kuka bar gurina, tambaya ɗaya ce take ta yawo a cikin zuciyata. Na kasa samun kwanciyar hankali ko nutsuwa. Wannan shine dalilin da yasa na yi tattaki na zo da kaina. Ina so in miki tambaya, amma ina so ki min alƙawarin cewa za ki ga yin gaskiya akan wannan tambaya da zan miki.
Na maka alƙawari zan faɗi gaskiya, malam.
Ko menene dalilin da yasa kika ce sahabi ne miki ciki?
Ina so idan na faɗa maka ka yarda da ni, domin bani da wata hujja da zai sa in muku ƙarya.
Haka ne. Ci gaba da bayani.
Wallahi ni tunda nake ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai shi. To in ba shi bane wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san me yasa na kira ku?
A'a malam.
Sahabi, ina so ka dubi halin da baiwar Allah nan take ciki. Ka tausaya mata. Idan har ka san wani abu akan abin da take magana, ka fito ka gaya mana. Wannan magana ta ƙare kowa ya huta.
Haba malam. Malam, na ɗauka kai za ka iya ba da shaida a kaina. Wallahi yarinyar nan ba abin da take nema na da ya wuce shari.
Rabi, ina tausayawa halin da ke ciki. Amma wani abu ɗaya da na sani shi ne sahabi yaro ne da ya girma a gabana. Tun yana ƙarami yake hannuna har zuwa wannan lokacin. Na san abin da zai iya aikatawa, na san wanda ba zai iya aikatawa ba. Lokacin da kika zo da wannan bayani naki, na kaɗi matuƙa saboda na san cewa sahabi ba zai aikata irin wannan abin ba. To amma kin dage akan haka. Kuma sanin hakan ba shi zai sa in ƙaryata magana ki ba, don ba ni da hujja. Amma kamar akwai al'amari mai rikitarwa a cikin wannan maganar taki. Ko dai wanda ya miki cikin nan kina jin tsoronsa ne kika furta sunan sahabi. Kin ga Rabi, karki kuka, ba kuka nake so ki ba. Na yi imanin cewa wannan al'amarin zai zo ƙarshe cikin ikon Allah. Amma ni dai na iya bakin ƙoƙari na akai. Ban sani ba, mai yiwuwa a gaba wani abin zai iya tasowa. Abin da nake so shine ki tashi ki koma gida. Allah zai gyara al'amarin.
Na gode, malam. Kai kaɗai kake ƙoƙarin min adalci. Kai kaɗai kake ƙoƙarin fahimta ta. Kuma a halin yanzu kai kaɗai ne baka tsane ni ba.
Ba komai. Tashi ki je. Sahabi, tunanin me kake haka?
Ba komai, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
Lafiya kalau kai, yanzu kuke zuwa makaranta? To ku yi sauri ku shiga. Ke, dama ke ce kika sa a yi sallama da ni? Bisa za ki sa a kira wani bayan kin san ɗalibai nake ba karatu?
A haka kamar na Allah. Ba a wajen ɗaukan karatun ka lalata min rayuwa ba.
Subhanallahi. Rabi, kin manta ba mu kaɗai ba ne a gurin ne?
Menene? Oke, baka so wani ya ji ni asirin ka ya tonu ko?
Ke, ni wallahi da na san ke ce da ba zan ma fito ba. Abin da nake so da ke shine ki gaggauta barin gurin nan kafin ranki mugun ɓaci.
Ɓacin rai. Ɓacin rai har yau ciwon da na tsinci kaina a ciki? Ka tambaye shi shi kanshi ɓacin ran ya san da ni. Tuni na zama 'yar gida a wajensa. Kaga, na zo ne don in tuna maka abin da ya faru tsakanina da kai don na ga alama ka manta. Ka tuna lokacin da kake ta bibiyata da soyayyarka. Kai ta damuna har ka sa na amince maka, kai ta min daɗin baki har ka yaudare ni na amince maka na siyar da budurci na a waje, ka tuna?
Na tuna, sai me?
To don Allah ina roƙonka, ka taimaka min. Ka je ka sanarwa da malam da iyayena cewa cikin nan da ke jikina naka ne kuma za ka aure ni domin ni har yanzu ina son ka. Duk da abubuwan da ka min ban daina son ka ba.
Amma baki da hankali. Ta ya zan aure ki? Idan ke baki da manufa ni ina da ita. Ta dalilin ya zan aure ki? Idan na aure ki shikenan na tara iyali? Zaman wannan ƙauyen ya kama ni kenan har abada? Ke, ni fa tsarin rayuwata ba zan iya ƙarar da rayuwata a wannan ƙauyen ba. Ina son na shiga birni saboda a birni ne zan yi karatu mai zurfi kuma ina son duniya ta sani.
Ka ga Sahabi, ban hana ka cika burinka ba, ka je duk inda kake so ka cika burinka. Ban hana ka ba, amma ni dai ka aure ni. Saboda idan baka aure ni ba, rayuwata za ta wulaƙanta. Ka taimaka min.
Rabi, kaina nake tausayawa. Ni maraya ne. Yau idan malam ya faɗi mutu, wa nake da shi a garin nan? Ke ba kina da iyayenki. Ke me yasa ba za ki tausaya min ba? Me yasa kike so ne ƙunar bakin wake?
Auren nawa ne kunar bakin wake?
Kwarai kuwa.
To shikenan naji. Kar ka aure ni, mu bar batun auren. Amma don Allah ka sanarwa da iyayena cewa wannan cikin da ke jikina naka ne.
To ai gwara na aure ki. Ke fa na lura ga baki ɗi ƙwaƙwalwa ki ta toshe, abokin mutuwa ke nema. Ke kin san abin da nake so da ke? Da kai kada ki sake zuwa inda nake da wannan maganar. Kuma ciki ba ni ne shi ba. Ina fatan kin gane.
Sahabi, Allah yana ganin ka. Da abubuwan da kake min ba zai bar ka ba. Ina soyayyar da kace kana min? Ina alƙawarin auren da ka min? Wannan dama duk daɗin baki ne saboda ka cimma burinka a kaina, ka lalata min rayuwata? Kai co.
Zancen ke so, an ce da goro ya iyali.
Ba Haladu. Ashe duk zaman da muka yi da kai ba za ka iya ba da shaida a kaina ba. Ya kamata a ce ka fi kowa sanin halina. Kar ka manta kai ka je birni, ka waye, ka yi cuɗanya da mutane da dama. Haladu, ƙanwa fa kaman ƙanwa take a gurina. Ta ya zan yi ma ƙanwarka ciki? Baya ga haka, ni ba halina ba ne. Babu wata 'ya a garin nan taɓa nema da sunan su, balantana ta kai mu ga haka.
Ba zargin ka nake ba. Face ina ƙoƙari ne na sauke hakina na kuku biyan da ke kaina. Kai a matsayinka na abokina, ita kuma a matsayinta na ƙanwata. Wallahi lokacin da na dawo, na samu labari. Ana gaya min hawanta na da duka. Saboda na tabbata wannan halin ba halinka ba ne, ba za ka aikata abin da ake cewa ka aikata ba. Amma inda tunani na fi karkata shi ne, na fi tunanin cewa wanda ya aikata mata wannan abin tana tsananin tsoronsa, shi yasa ba ta son ta bayyana shi, shi yasa ta ce kai ne, ko kuma watakila ma shi ne ya ce mata ta ce kai kai mata wannan abin.
Allah ko?
Allah kuwa.
Ikon Allah. Shi ko wannan bawan Allah me na yi masa? Me yasa yake so ya ga bayana?
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi.
Tafi ka bani guri. Ina malam ɗin kuma? Waye malam? Gododo da shi. Uban su wane kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
1, 2, 3. Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni wallahi, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to
Kamfanin shirye-shiryen wasan kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ne, zana bi ku bana nufin na barko ya
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka. Ni fa kowa ya san ni san da ɗan yau ya mata.
Kai ni huɗu, ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba. Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da baki ke samu. Kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau ba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sadaka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau, alajaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa, mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman, uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse ya nan nan ta kumbure su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukarki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Hudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fito.
Gaskiya zamana ni kaɗai ba zai yiwu ba tare da wannan yaran. Ban iya abinci ba. Ya zama dole sai na nemo abin da zan bashi. Sannan bai dace a ce kullum in zan fita in bar shi a gida ba, sai dai in duka tafiya da shi bakin ruwa. Rayuwa ba za ta yi wa haka ba.
Da alamun yaron nan yayi kashi.
Gaskiya ni ba zan iya aikin kashi ba.
Ai saboda baki taba haihuwa ba, shi yasa kike faɗin wannan kalmar.
To sai me? Dan an sake ni daga gidan da ba a damu da sallah ba.
To ba da ni bare na dan shege.
A duk lokacin da kake karanta Qur'ani ina samun kwanciyar hankali kuma ina jin daɗi sosai.
Baba, me yasa kake kai ni masallaci amma kai ba za ka bi, sai dai ka jira na yi ka fito ka ɗauke ni?
Me yasa kake faɗa min wannan magana?
Saboda ina son ka babana, ba na so Allah ya ƙona ka sakamakon wulaƙanta sallah da kake yi.
Ai wannan ɗana ne.
Ɗana da ni kaɗai ya saba kuma ba na buƙatar ya ƙara sabawa da wani.
Ka rufa min asiri don Allah.
Wallahi hukuma ce ta raba.
Sai dai neman sauƙi kawai gurin Allah.
Cuta in ba ta mutuwa ba ce, in aka zo wajenka an warke.
Don Allah ku yi min uzuri, ku duba dangantakar da ke tsakanina da mahaifina.
Anya kuwa kuka shine mai da al'amari ga Allah? Bai kamace ki ba.
Ki daina kuka mama, Allah ya ji ƙanshi.
Yau za ka dawo daga rikiyar ɗan adam. Ɗan adam babu mai iya masa sai Allah.
Ku je ku ce min kawai a'a kun gaji da zama.
Tun da kika zo gidan nan ban taɓa ganin kai aiki ba sai yau.
Network ɗin ne ya dawo.
Na yi matuƙar sa'a, sai dai kawai in yi wa Allah godiya.
Me kake nufi?
To shikenan, za ki tafiya gidan ku na saki.
Saboda ni. Inna lillahi.
Ki saki zuciyarki, ki yawo.
Allah baba.
Kada ƙaunar da kike yi wa Muhammadu ya sa ki mallaka wa kanki abin da ba jininki ba ne, na san kina san shi.
Dan ana zan je room 008 ne.
Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi dai dokan gida na ne aka tsare mu, sai ka ganka ka ganka tikuna sai ka ba ka dama ka sige.
Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abin kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lulluɓe su. A tsananta bincike, inda Allah kaɗai ya san tsotso mai kama.
Hello manaja.
Amatullah.
Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Gaskiya baka kyauta ba.
Kina kana damuwa tunda ba kai ka kashe ta ba.
Kudan abokinka ne.
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah.
An samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel.
Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Amatullah. Ƙasaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini ya Allah. Allah na roƙe ka Allah. Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu ya Allah, na roƙe ka.
Amma wallahi baka da imani, baka da tausayi.
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Wannan dalili ne?
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka.
Na san yayi sakaci.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi.
Wallahi kira sa ni mai sifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Laifi duk Na kora ne amma ban da satar maɗi. Amatullah.
Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan, ta yi ta ɗauke min yarinya, suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar, ku je ku binne ta a gidanku.
Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba. Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba ya maka ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya, ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa.
Ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi.
Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka? Ita ce.
Amatullah.
Amatullah baiwar Allah.
Labari da tsarawa Ibrahim Burnewa, shiryawa Sani Mai Iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar Karamin su babban su, ba da umarni Ali Kumta Sak.
Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah.
Ya zama wajibi a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba.
Baba, sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan.
Ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Dan Allah ka zo kona min gida.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Allah sarki Amatullah.
Amatullah.
Allah sarki.
Tare mu a kasuwa.
Komai zaka ce min na yarda, na yi maka laifi ne ban sani ba. Afuwa na ce na tuba, rashin sani ne ban sani ba. Tuntuna baya na ce ba batun ra'ayi ba. Ka tausaya min sahabi na ce ba batun ka gujen ba. Zuci da idaniyata kai ne masoyi a raina.
Me yasa kike so ki takuran zuciya ba ke da ke so ba? Ma ki bari na.
Komai zaka ce min na yarda, na yi maka laifi ne ban sani ba. Afuwa na ce na tuba, rashin sani ne ban sani ba. Tuntuna baya na ce ba batun ra'ayi ba. Ka tausaya min sahabi na ce.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!